محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ci gaba da karatun littafin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya. Muna farawa da yi wa dukkanin masu sauraro da 'yan uwa barka da wannan sallah ta Idul Adha, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya karɓa mana ibadun da aka yi a wannan wata mai albarka, kwanaki 10 musamman masu albarka na Dhulhijja da layyanmu da ibadunmu, kuma Allah ya maimaita mana akan alkhairi da farin ciki da koshin lafiya, insha Allah. Har yanzu muna cikin babi da yake magana akan tadakkur, wato tunawa. Idan an tuna, mun ce ita tunawa tana gina abubuwa guda uku. Tana gina al-intifa'u bil idati, da al-istibsaru lil ibrati, da addafaru bi thamaratil fikrati. Tana tuna mana da amfani da wa'azi, da neman ƙarin basira ta hanyar lura, da kuma rabauta da abin da tunani yake tsirarwa. Kuma muka ce shi amfana, ita amfana daga wa'azi tana abin da yake taimakawa abubuwa guda uku. Abubuwan nan guda uku su ne: shiddatul iftiqar ilaihi, ya zama akwai tsananin bukatuwa zuwa wa'azin, sannan ama an aibil wa'idi, ya zama an makanci daga aibin mai wa'azi, sannan tadhakkurul wa'adi wal wa'idi, tunawa da wa'adi da wa'idi. Muka shiga cikin abubuwan da su kuma suke gina ƙarin basira ta hanyar lura, istibsaru lil ibrati, wanda su ita kuma ana samun ta ta hanyar hayatul aqli, rayuwar hankali, wa ma'rifatul ayyami, da sanin ranaku, da kuma wassalamatu min al-agradi, da kuɓuta daga bukatu na daban. A makon da ya wuce mun yi na farkon su, hayatul aqli, rayuwar hankali, wanda muka nuna cewa dukkanin abin lura in an nuna wa mutum, ko ta kan hanyar aya ne ko ta abin da ke faruwa a duniya ne, baya amfana da wannan sai yana da hankali rayayye da zuciya rayayya. Wani mutum dukkanin abin da zaka nuna masa na ibra ba zai ɗauki hannu ba. Idan azzalimi ne, aka gaya masa ga yadda Allah ya da azzalumai, ga yadda Allah ya da azzalumai, shi gani ke kamar shi Allah ba zai masa abin da yawancin azzalumai ba. Idan mutum ne mai maci amana, aka ce ga yadda wannan ya ci amana, ga abin da ya same shi, ga yadda wannan maci gani ke shi in ya ci amana wannan ba zai same shi ba. To wannan kuma muka kare da tsarabar da malam ya bayar daga wajen malaman sufaye da kuma wajen Ibn Taymiyyah na cewa idan mutum yana yawaita karanta ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, yakan samu wannan rayuwa ta hankali da rayuwa ta zuciya, wanda har shi Ibn Taymiyyah yake cewa idan mutum ya ɗauki wasifa ko lazimi na wannan ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghithu, yana karanta shi sau 40 tsakanin sunnatul fajri da salatul subhi a kullum, insha Allah zai samu wannan rabo na rayuwar hankali da rayuwar zuciya. To sai na biyunsu, abin da yake gina al-istibsaru lil ibrati shine faɗarsa ma'arifatul ayyami, sanin ranaku. Wa amma ma'arifatul ayyami fa yahtamilu an yurida bihi ayyamahu allati takhussuhu wa ma yulhiquhu fiha min az-ziyadati wan nuqsan. Wannan sanin ranaku zai iya yiwuwa cewa abin da yake nufi da shi shine ranakun da suka shafe shi, shi suka keɓance shi, shi kansa rayuwa, wato ranakunsa na duniya, da abin da yake saduwa da shi na ƙaruwa ko raguwa. Mutum ya san cewa rayuwarsa ga baki ɗaya tana da iyaka, cewa za ta ƙare, cewa ba rayuwa ba ce wacce za ta yi. Kwanakin da yake da su a duniya kwanaki ne wato ƙididdigaggu. Wa ya'lamu qisaraha wa annaha anfasun ma'dudatun mutasarrima. Ya san cewa rayuwarsa, wato ranakunsa ga baki ɗaya gajeru ne, kuma waɗansu numfashussuka ne waɗanda suke ƙididdigaggu. Kowace rana akwai yawan awanta, kowane awa akwai yawan mintunansa, kowane mintuna akwai yawan sakan ɗinsa. A rana akwai yawan numfashin da mutum zai yi. Adadin numfashinka a duniya takaitacce ne, ran da numfashin ƙarshe kai ka tafi. Mutum ya san wannan, cewa ba zai ta numfashi ba har abada, akwai lokacin numfashin da zai yanke kuma bai sani ba, sai Allah ne ya sani. Kullu nafasin minha yuqabiluhu alafu alafi min as-sinina fi jaril baqa'i. Kowane numfashin kuma da mutum zai yi a duniya, abin da yake fuskantarsa dubban dubban shekaru a cikin ranar dawama, wato ranar lahira. Wannan abu ne wanda ya kamata a tsaya a yi tunani, wato saboda akwai ban tsoro a ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana Qur'ani ko da yaushe cewa ranar lahira idan aka tashi, tambayan mu za a yi, shekara nawa kuka yi a duniya? Sai mu ce ai wuni ɗaya muka yi, ko ma wani ɓangare na wuni. Labithna yawman aw ba'da yawmin fasal al-adin. Mu ai rayuwar mu, rayuwar wuni ɗaya ce, wani ɓangare na wuni. Wanda bai san wannan ba ya duba rayuwarsa a yanzu. Kana zaune kana yaro, yanzu dukkaninmu za mu tuna abokanmu na primary, muna yara kaza kaza, sai a ga yau har an girma, an girma, an zo an haifi 'ya'ya. Kana kallon yaro jariri har sai ka zo ka ga wai wannan yaron shine bayan lokaci zai zo ya kawo maka ɗa, shi ma ya haihu. Duk kamar jiya aka yi aka gama. To ranar lahira haka za a ga kamar kiftawar ido. In ka ce aka ce ka tuna ko shekara nawa kai a duniya, sai ka ganta ba komai ba. Saboda Allah cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ya'uddu. Rana wuni ɗaya a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ne da suke kirgawa. To abin tsoro a nan, ka saka misali a ranar lahira an auna zunubinka, an auna ladanka, sai aka ga cewa zunubinka ya haura ladanka da zunubin wuni ɗaya. Kuma Allah ya ce zai maka azabar wuni ɗayan nan, amma wuni ɗaya fa na Allah. Kuma Allah ya ce ka alfi sanati mimma ta'uddu. Ashe zunubin nan na wuni ɗaya fa idan baka yi hankali ba sai ka yi azabar shekara 1000. Ita ce muƙabalar wuni ɗaya da kai idan an ɗauki wannan, balle kuma ya ma fi haka dan babu kiyasi. Idan zunubin shekara ɗaya kai ya haura, Allah zai maka azabar shekara ɗaya ta lahira. To akan ma kowane rana tana daidai shekara 1000, shekara 360,000 kenan za ka yi kana cikin wutar jahannama saboda zunubin shekara ɗaya. To idan mutum ya duba cewa wani ɗan abu ne zai na ɗan ƙaramin lokaci a nan, amma sakamakonsa na ni'ima ko na azaba sakamako ne na dubban dubban shekaru, to sai ya hankali, ya wato ya wa'azantu, ya saurari wa'azi da aka ce faman ya amal mithqala dharratin khairan yara. In ka aikata ko misqalin zarrati, mithqalin zarrati na alkhairi ne zaka gan shi, amma alkhairin za ka gani a can ba mithqala dharratin ba ne, alkhairi ne mai yawa. Haka mithqala dharratin sharran yara, in za a yi maka zunubi da wannan mithqala dharratin din, mithqala dharratin azaba a wutar jahannama ba karamar azaba ba ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mafi ƙarancin azaba a wutar jahannama a ɗora digadiganka akan garwashinta, amma kwakwalwarka sai ta tafasa. Shi ne mafi karanci. To a ce kuma za a yi maka wannan a cikin ayyamun lahi. To wannan tunanin yana taimakawa mutane wajen wa'azantuwa da tunawa da ayoyin Allah da kuma amfana da wannan wa'azi. Falaysa li hadhihi al-ayyam al-khaliya nisbatun qattun ila ayyam al-baqa. Wa'annan ranakun na duniya da Allah ya baka ba su da wata nasaba ko kaɗan ba abin aka yi lissafi aka dangana su da ranakun baƙa'i, ranakun dawwama na lahira, wato wa'annan ba komai ba ne. Wal abdu yusawi zamanahu fi muddati umrihi ila an-na'imi aw ila jahim. Shi kuma bawa Kullum yana jawo da zamaninsa, yana kora zamaninsa a cikin muddar rayuwarsa, imma izuwa ni'ima ko izuwa jahannama. Wa hiya ka muddatil manami liman lahu aqlun hayyun wa qalbun wa. Rayuwar nan gabaki ɗaya sai ta zama kamar muddar bacci ga wanda yake da hankali rayayye da zuciya mai wato wacce take farkakkiya. Fama aulahu alla yasrifa minha nafasan illa fi ahabbil umuri ila Allah. To ai ko abin da yake ya dace da shi shine ya wato numfashinsa guda ɗaya kada ya sarwayar da shi sai dai a cikin abin da Allah ya fi so ya aikata. Falau sarafahu fi ma yuhibbuhu wa taraka al-ahabba lakana mufarrida. Da fa zai ɗauki numfashin nan nasa ko lokacinsa ya tafi da shi a cikin abin da Allah yake so, amma ya bar abin da Allah ya fi so, sai a ce ya yi sakaci. Yanzu misali, mutum yana da mahaifi ko mahaifiya suna buƙatar lura, kuma shi kaɗai ne zai lura da su, ba wanda ya ajiye lura da su, sai ya ɗauki kuɗi ya tafi ya umra. Allah na so ya umra, kuma ba zunubi ya ba, amma a lokacin da ya je umran nan, abin da Allah ya fi so da shi shine ya zauna ya kula da mahaifinsa, ya biya masa kuɗin asibiti, ya lura da shi. To a ranar lahira, duk da ya samu ladan umran nan, sai ya kalli wani ladan da ya rasa, wanda da ya sani, da ya tsaya wajen mahaifinsa ko mahaifiyarsa, da ni'imar da zai samu tafi wannan. Saboda bayan tauhidi babu abin da Allah yake nanata mana irin biyayya ga mahaifa. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Luqman da yawa ɗansa wa'azi ya ce, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sai aka ce wa wasaina al-insana biwalidayhi husnan hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ashkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir. Saka Qur'ani ya zo da cewa bayan Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da za a fi, babu abin da za a kyauta irin mahaifi da mahaifi. To mutum ya je ya bar mahaifinsa mahaifinsa na wata ibada, ba zunubi ba ne, amma ya bar wani abu wanda yake ya fi shi amfani a wannan lokacin, wato ya rage wa kansa wani abu na lada. To ko zuwa kai abin da Allah yake so amma ka bar abin da ya fi so a wannan lokacin, za a ce kai sakaci. To fa kaifa idza sarafa fi ma la yanfa'u? To balle mutumin da zai ɗauki lokacinsa da numfashinsa ya tafi da shi akan abin da ba zai amfane shi ba. Ya zana na hirar da ba ta da amfani, yana kalle-kallen da ba shi da amfani, yana wasan da ba shi da amfani. Fa kaifa fi ma yamqutuhu alayhi rabbuhu? To balle kuma mutumin ma da zai ɗauki lokacinsa ya saka a cikin abin da zai jawo masa kiyayya daga wajen ubangijinsa. Fallahu musta'an. To wannan ita ce ma'ana ta farko ta ma'arifatul ayyami. Yace wa yahtamilu an yurida bil ayyami ayyam Allah allati amara rusulahu bi tafkiri umamihim biha. Kuma zai yiwu cewa abin da ake nufi da ayyam Allah da wa'annan ayyam, za a sani wai ayyamun lahi, ranakun Allah waɗanda ya ambaci manzanninsa su wato tunawa al'ummarsu da ita, kamar yadda ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah, cewa mun aiko manzanninmu, mun aika Annabi Musa da ayoyinmu, ka fitar da al'ummarka daga dubbai zuwa haske, kuma ka tuna musu da ranakun Allah subhanahu wata'ala. Wa qad fussirat ayyamullahi bi ni'matihi wa fussirat bi ni'matihi min ahli al-kufr wal ma'asi. Kuma an fassara wannan ranakun da ni'imomin Allah, kuma an fassara su da azabarsa ga ahli kufri da masu sako da kafirai. Yace fal awwalu tafsir Ibn Abbas wa Ubay bin Ka'b wa Mujahid. Na farko wanda suka fassara da ni'imomin Allah, wato tafsiri ne na Ibn Abbas da Ubay bin Ka'ab da Mujahid. Wa thani tafsir Muqatil. Na biyu kuma wanda ya ce azaba ne, Muqatil. Wasawabu, abin da yake daidai kuwa, anna ayyamahu ta ummun nau'aini, cewa ayyamun lahi, ranakun Allah, ta ƙunshi abubuwan guda biyu.
Wa hiya waqa'i'uhu allati awqa'aha bi a'da'ihi, ita ce afkawarsa da yake afkawa makiyansa, wa ni'amuhu allati saqaha ila awliyaihi, da kuma ni'imominsa da yake korowa ga waliyansa. Ana ce musu wato ayyam saboda ranakun su ne zarfin, a cikin ranaku ake duk abin da ake, a cikin lokaci ake yi, shi zaki nufin lokaci. Kamar da Larabawa suke cewa fulanun alimun bi ayyamil arab wa ayyamin nas, su ce ai wane yana sane da ya san ranakun Larabawa da ranakun mutane, ai bil waqa'i allati kanat fi tilkal ayyam, ai wato yana sane da abubuwan da suka afku a wannan lokacin. Mutum da ya san tarihi sai a ce ai ya san ranaku kaza. Fa ma'rifatu hadhihi al-ayyam, sanin wa'annan ranakun na Allah da ni'imar Allah da azabarsa da abin da suka Allah ya tanada a ran lahira, tujibu lil abdi al-istibsar lil ibrati, sai ta wajabta wa bawa ƙarin basira ta hanyar lura. Wa bi hasbi ma'rifatihi biha takunu ibratuhu wa idatuhu, kuma gwargwadon saninsa da ni'imar Allah da azabar Allah ake, wato haka gwargwadon lurarsa da wa'azantuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albabi. Ai akwai lura a cikin kissoshinsu ga masu hankali. Wannan aya ta zo a cikin Suratu Yusuf, ya kawo labarin abin da ya faru tsakanin Annabi Yusuf da 'yan uwansa, yadda hassada ta sa suka ɗauke shi suka jefa shi a cikin rijiya, suka ɗauke shi suka sayar da shi a raha a wulaƙance, ya zama bawa. Daga ƙarshe ya je kurkuku, amma daga baya suka zo, sai da suka zo wajensa suna roƙon sadaka, kuma suka kwanta a gabansa suka gaishe shi. Sannan ya ce wannan ibra ce ga ulil albabi. Amma mai hankali ne. Wani kuma idan ya ga wannan sai ya ga shi idan ya aikata irin wannan ba abin da zai same shi, saboda bai san ayyamun lahi ba, babu hayatul aql. Wani kuma idan Allah ya bashi hankalin, ya bashi sanin ayyam, in ya ga wannan to ya san cewa irin wannan haka Allah yake yi da waɗanda suka aikata waɗannan. Waɗansu su zama wato abin da ake gani wulaƙanci ya zama hanyar ɗaukaka. An jefa ka a rijiya, an sai da kai bawa, ashe wannan sai yadda shi bawan da aka yi hanya ce da zai zo ya zama shine shugaba a ƙasar Masar. Su kuma waɗanda suke gani sun kore shi don su zama wato sun samu yardar mahaifinsu, ya lakum wajhu abikum, ya zama su ne suka zama ƙarshenta suna ƙarƙashinsa. Kuma har Annabi Ayyubu ya zo ya ga Annabi Yusuf, Annabi Yaqub ya zo, Annabi Yaqub ya ga Annabi Yusuf, bai zuciyarsa ba ta bar Annabi Yusuf. Abin da suka nemi su samu ɗin nan ba su samu ba. To duk wannan ibra ne Allah yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, amma ga mutane masu hankali. To wannan shine na biyu. Abu na uku da yake ƙarawa mutum basira idan ya lura shine assalamatu min al-agrad, ya kuɓuta daga agrad. Menene agrad? Hiya mutaba'atul hawa wal inqiyad li ja'iyan nafs al-ammara, shine bin son zuciya da karkata da sunkuyawa izuwa rai mai umarni ai sabo. Fa inna tiba al hawa yatmisu nur al aqli, bin son zuciya yana dashe hasken hankali, wa ya'ma basiratul qalbi, yana makantar da ganin zuciya, wa yasuddu an ittiba'il haqqi, yana toshe hanya daga bin gaskiya, wa yadhillu an tariqil mustaqimi, yana bacar da mutane daga hanya wato miƙaƙƙiya zuwa Ubangiji subhanahu wata'ala. Fala tahsilu basiratul ibrati ma'ahul batta, ba a samun wannan basira ta lura tare da son zuciya har abada. Ko fushi mutum yayi, idan ya bi zuciya, abin da zai aikata barna ne idan bai bi hankalinsa ba. Haka sha'awa, idan ka bi zuciya, abin da za ka aikata barna ne idan baka sa hankali ba. Soyayya, idan ka ce zuciya za ka bi, sai ta jefa ka cikin zunubi idan baka sa hankali a ciki ba. Saboda haka ita zuciya kullum so ake a hana ta abin da take so, a tsayar da ita akan abin da Allah yake so. Shine faɗar Ubangiji: fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata Hiya al-ma'wa. Wanda ya wato ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa, ya hana zuciyarsa bin soye-soyenta, wannan shine wato aljanna take makomarsa. To wayannan kenan guda uku akan al-istibsaru lil ibrati. To abu na uku da malam ya ce tunawa tana ginawa shine azzafaru bi thamaratil fikrati, wato rabautuwa da abin da tunani yake tsirowa. Mun faɗa muka ce na farkon su shine al-intifa'u bil idati, amfana da wa'azi. Na biyun su al-istibsaru lil ibrati, ƙarin basira ta hanyar lura. Na uku azzafaru bi thamaratil fikrati, rabautuwa da abin da tunani yake tsirarwa. To shi kuma wannan inda ma ya ce inna ma tujtana thamaratul fikrati bi thalathati ashiya. Shi ma wato samun ɗanɗana daɗin abin da tunani yake tsirarwa, wanda shine na ƙarshe, shi ma ana samun sa wato ta hanyar abu guda uku. Bi ƙasarin amali wa ta'ammuli fil qur'ani wa qillatil khuddati wa tamanni wa ta'alluqi bi ghairi llahi wa shab'i wal manami. Wa shab'i wal manami. Wato bi ƙasarin amali, da taƙaita fata, wa ta'ammuli fil qur'ani, da zurfin tunani a cikin alqur'ani, shine na biyun su. Sannan ya ce sai kuma a taƙaita abubuwa guda biyar. Abubuwan nan guda biyar suna shiga zuciya su lalata ta, su kau da mutum daga fahimtar hanya madaidaiciya da kuma amfana da tunatarwa. Su ne mai yawan cakuɗa da mutane, musamman mutane ba mutane kirki ba. Tamanni, mutum ya tsaya yana ta burin abin da yake na mafarki ba zai samu ba. A ta'alluqu bi ghairi llahi, mutum ya rataya da wani Allah. Wa shabi'i, mutum ya dinga cin abinci ko da yaushe yana koshi. Wal manami, yawan bacci. Za a bayyana su kowanne. Mutum ya ta cin abinci yana cika cikinsa tab kullum, yana hana shi amfanuwa da wa'azi. Haka mutum ya dinga yawan bacci ya wuce, musamman bacci a wasu lokuta yana shiga tsakaninsa da fahimtar addinin Allah da kusanci da Ubangiji subhanahu wata'ala, tare da wancan abubuwa guda uku. To, kisarul amali shine na farkon su, takaita buri, takaita fata, abinda ake cewa wato mutum kamar ya limiting ambition ɗinsa. Fa huwa ilmu, me ake nufi da shi? Shine mutum ya san wa huwa ilmu bi qurbir rahili wa sir'atin qida'i muddatil hayati. Mutum ya san wato gabatowar tashi tafiya da kusantar yankewar muddar rayuwa. Mutum ya san cewa duniyar nan ta kusan karewa, ba daɗewa zai. Abin mamaki, dukkaninmu nan kusan babu wanda ya ga mutumin da ya shekara 100. Saboda in kai shekara 50, ya kamata ka kusan ma yaƙini a kan dai yadda kake gani, ka yaƙini cewa ƙarshen ta ba za ka ƙara wata shekara 50 a duniya ba. Amma sai ka ga mutum ya shekara 60, ya shekara 70, amma ya ɗauki rayuwa kamar yanzu rayuwarsa ta fara. Maimakon ya fuskanci lahira, ya fuskanci Allah, abin da yake nema ina zai tara biliyoyi, ina zai gina ƙaton gida. Gidan da ka yi shekara 70 a duniya ba ka da shi, bai cuce ka ba, gani kake idan baka gina shi ba ka cutu. Dukiyar da da baka da ita, sanda kake neman Allah lokacin nema kuma ka tara, ka tara, ka mutu ka bar ta. Ka tara ta wani ta hanyar haramun, lokacin da ya kamata ka fara neman Allah, lokacin kake nema wa kanka azaba. Ka tara ta ta hanyar haramun, in ka tara baka zo baka yi zakka ba, baka yi sadaka ba, baka taimaka wa kowa ba, ka ajiye ta ta zama ka musiba idan ka gaba da ubangijinka. Ko kokawa akan mukami, ka ji mutum yana kokawa ai shi so yake lallai sai ya zama sanata shekara 70 da wani abu, da rigima ko ta wace hanya, kuma ba fa wai dan ya je Senate ɗin nan yana da wani abin da yake so ya wa al'umma na amfani ba, a shi yana so ya zama senate. A biyo hanyoyi na haramun, idan an shiga a aikata abubuwa na haramun kuma sannan a mutu a Ubangiji subhanahu wataala. To idan mutum ya san cewa rayuwarsa ta kusan karewa, yana taimaka masa wajen tunani. Wa huwa min anfa'il umuri lil qalbi, sanin wannan yana cikin mafi amfanin al'amura ga zuciya. Fa innahu yab'athuhu ala mu'asafatil ayyami. Wannan yana wato yana tayar da shi, yana ingiza shi zuwa kokawa da ranaku. Kullum rana ta zo kuke kaga ka amfana da ita, ba ka bar ta lalace ba. Wanci hazil furas allati tamurru marra sahabi, kuma ya dinga tsigar wato damammaki wacce take wucewa kamar wucewar gajimare. Kana zaune sai mutum ya zo gaban ka bashi da lafiya, ya ce da Allah ka taimaka min da kuɗin asibiti. Dama fa Allah ya baka ka samu alkhairi, wacce idan ka bari ta wuce, ka bar wannan dama ta wuce. Kuma kai kana buƙatar in ka je lahira ka samu wani abu a lahira. To duk sanda ka samu dama irin wannan, sai ka ɗauki wannan damar. Allah ya turo maka wannan neman taimako, kana da halin taimaka masa, taimaka masa. Kana da halin da zaka shiryar da wani, shiryar da shi. Kana damar kyautata wa makwabcinka, kyautata wa mahaifinka, kyautata wa ɗan uwanka, sada zumunci, sulhu tsakanin mutane, ceto na alkhairi. To ka je ka yi duk damar da duk abin da ka gani ya zo gabanka, Allah ne ya turo maka ya baka dama dan saboda ka ribantu da shi. To idan kana yawan tunanin cewa ka kusan tafiya, ka kusan tafiya wajen Allah, a wannan lokacin ba abin da za ka dinga yi sai neman guzuri. Wa mubadarati tsayi sahaifil a'mali, wato a dinga ƙoƙari a riga rufe shafuffukan ayyuka. Kai ƙoƙari ka aikin nan kafin a zo ran da za a rufe littafi, babu sauran abin da za a rubuta. Wa yuthiru sakina azamatihi ila daril baqa'i, wato sai wannan abin ya dinga ingizo, ya dinga farkar da azamarsa wacce take da ta kwanta, sai a motsa ta zuwa wato gidan baqa'i, wato ranar lahira. Wa yahuffuhu ala qada'i jihazi safarihi wa tadarukil faridi. Wannan tunanin cewa an kusan mutuwa sai ya ingizo shi zuwa wato cika guziri na wannan tafiyar da zai je ranar lahira, da kuma riskar abin da ya kuce masa wanda ya sakaci a ciki. Saboda idan bai haka ba, zai je babu guziri. Wa yuzahiduhu fid dunya wa yurghibuhu fil akhirati. Sanin cewa lokacinka ya kusan karewa zai sa ka dinga ganin duniya ba ta da muhimmanci, kuma ka dinga ganin lahira ce mai muhimmanci. Sai ka ga wannan gidan nan fa saura kwana nawa ne za ka ci, kuma ga inda za ka je. To abin da ka san zamanka takaitacce ne, kuma ga inda za ka, inda za ka sai zama shine daraja a wajenka, ba za ka sayar da lahirarka saboda duniya ba. Amma idan baka da wannan tunanin, ka dinga wato sayar da lahirarka kana sayan duniya, wani ɗan jin daɗi wanda ko yaya yake babu inda zai je, ɗan lokaci kaɗan za ka tafi ka bar shi. Kamar yadda Allah yake cewa afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma agna anhum ma kanu yumatta'un. Baka gani yanzu da za mu ji yadda su daɗi shekaru masu yawa, sannan abin da aka yi musu alkawari na mutuwa ya zo musu, to ma agna anhum ma kanu yumatta'un, wannan jiyar da su daɗin nan da muka yi a duniya ba zai wadatar da su komai ba. To mutumin da ya san wannan, kullum ba za ka zo don neman jin daɗin duniya ka sayar da lahirarka ba. Fa yaqumu bi qalbihi idza dawama mutala'ata qasr al-amali shahidun min shawahidil yaqini yurihi fana'a ad-dunya wa sir'atin qita'iha wa qillati ma baqiya minha. Wato sai wani shahidi mai shaida a cikin masu shaida na yaƙini ya tsaya a zuciyarsa, in dai har ya dawwama yana hangen wato taƙaitar fatansa, yana ganin cewa duk dai abina ba zan shekara 100 a duniya ba, duk abina ba zan shekara 50 nan gaba ba balle. So in dai yana kallon wannan, to sai ya samu wani shahidi na yaƙini a zuciyarsa wanda yake nuna masa gushewar duniya da saurin ƙarewarta da ƙarancin abin da ya ragu a cikinta. Wa annaha qad tarahalat mudbira, cewa duniyar nan fa ta riga ta juya baya, ta tafi, ta juya masa baya. Walam yabqa minha illa sababatun ka sababatil ina'i yatasabuha sahibuha. Babu abin da ya ragu a duniyar nan tasa sai wato ɗan ɗigo, kamar ɗan ruwa kaɗan da yake raguwa a cikin ƙoƙo. An shanye ruwan ko an zubar, in an ɗauki ƙoƙo za ga wani ɗan ruwa kaɗan ana, to shi ne kaɗai abin da ya ragu a duniya. Wa annaha lam yabqa minha illa kama baqiya min yawmin sarat shamsuhu ala ru'usil jibali. Kuma duniyar nan gaba ɗaya babu abin da ya ragu gare ta a cikinta sai kamar abin da ya ragu na wani wuni wanda ranarsa ta riga ta wuce wato saman dutse, wato an yi la'asar lis, rana ta kusan faɗo akan duniyar gaba ɗaya, sannan kuma akan kai kanka, saboda ran da ka mutu ka gamu da lahirarka kafin a busa ƙaho. Kai kanka ran da ka mutu ka riga ka tafi lahira, ba sai duniya ta kare ba, duniya ka ta riga ta kare. To idan mutum yana tunanin wannan, zai ga cewa duniyar nan ta juya baya, ta tafi, saura kaɗan. Wa yurihi baqal akhirati wa dawamaha, kuma sai wannan tunanin sai ya nuna masa dawaman lahira da wanzuwarta. Wa annaha qad tarahalat muqbila, ga ta nan ita kuma ta taho. Duniya ta juya baya, lahira ta taho, ta taho. Shi yana tafiya haka, duniya ta juya masa baya tana nisa, amma lahira ce ta taho, da ita zai gamu, ba zai kama duniya ba, duniya ta tafi. Ya ce to shine yake cewa wa qad jaa ashratuha wa alamuha, dukkanin wato alamominta sun riga sun zo. Wa annahu min liqa'iha kama musafirin kharaja sahibun lahu yatalaqahu. Shi kuma idan ka duba, idan ka wato kwatanta shi da saduwarsa da lahira, kamar matafiyi ne wanda abokinsa ya fito ya tare shi. Wa kullum minhuma yasiru ila al-akhar, kowanne yana zuwa wajen ɗayan. Fa yushaku an yaltaqiya sari'an, to ana kyakkyawan su za su gamu nan kusa. Idan ka fita ka tafi ka doshi abokinka, shi kuma shi ma ya taho wajenka, kafin ka je gidansa za ku haɗu a hanya. In kuna sanar da nan za ku haɗu. To haka lahira take. Kana tafiyan nan, shekarun naka suna ƙarawa, kana tafiya, lahira ce take cewa wajenka. Ita kuma duniya ta juya maka baya. To mai hankali ya fuskanci abin da zai tara, lahira zai tara ba duniya ba. Duniya kam ta tafi. To shi ne abin da yake faɗa. Ya ce wa yakfi fi qisar amali, kuma ai abin da ma ya ishe mu a cikin wato tuna wannan qisar amali, mu duba ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala, ga wacce na kawo ɗazu: afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Sannan ya ƙara waɗansu ayoyi: wa yawma nahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan min an-nahari yata'arafuna bainahum. Da kuma ce ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin? Qalu labithna yawman aw ba'da yawmin fas'al al-adin. Qala in labithtum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Yace ka annahum yawma yarawnaha ma yu'aduna lam ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar balag fa hal yuhlaku illa al-qawmul fasiqun. Wa yawma nanfukhu fi suri wa yawma nanfukhu fi suri wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa yatakhafatuna bainahum in labithtum illa ashra nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqatan in labithtum illa yawma. Duk wa'annan ayoyin suna nuni zuwa cewa ranar lahira idan an farka sai an ji kamar wuni ɗaya ko wadaha ko wani ɓangare na yamma ko na safiya aka yi a duniya gaba ɗaya. Duk daɗin duniya in ka tashi abin da tana ɗan kaɗan ne a ranar lahira. Saboda haka wannan kaɗai ya ishi bawa idan yana tunani Wa khataba an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yawman ashabahu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana yayi hutuba, yana magana da sahabbansa. Wa shamsu ala ru'usil jibali, rana kuwa tana nan akan wato kan duwatsu, wato la'asar ta riga ta yi. Faqala, yace: innahu lam yabqa min ad-dunya fi ma mada minha illa kama baqiya min yawmikum hadha fi ma mada minha. Ai babu wani abin da ya ragu a duniya in aka dangana shi da abin da ya gabata sai kamar abin da ya ragu wato a wannan wunin naku in aka dangana shi abin da ya gabata. Wato an tashi tun asuba, an yi wadaha, an yi zawali, an yi azahar, an yi la'asar, la'asar rana ta kusan faɗuwa. Aka ce kashi 80 cikin 100 na ranar ya tafi, to haka kashi 80 cikin 100 na duniyar ya tafi. Wato wannan fa manzon Allah a lokacin sa bai ke faɗa. Yau ana da shekara 1400, tun lokacin ake cewa lahira ta kusan karewa. Za ka yanzu mun ma ƙara kusa da ita. Wa marar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi ba'd ashabihi wa hum yu'alijuna khussan lahum wa qadwaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce waɗansu daga cikin sahabbansa suna gyara wani gidansu na azara da katako, abinda turawa suke cewa cabin, ya lalace. Wa hum yuslihuna, suna gyara shi. Fa qala: ma hadha? Yace, wannan menene? Qalu: khussun lana qad wa hafa nahnu nu'aliju. Suka ce ai wani gidanmu ne na katako ya lalace, muke gyara shi. Fa qala, sai ce: ma aral amra illa a'jala min hada. Ai ni bana ganin ma da ranar lahira sai ta fi wannan kusa. Wa qisar al'amali, wato takaita fata, bina'uhu ala amrayni, ana gina shi akan abubuwa guda biyu. Mutumin da yake son ya takaita burinsa a duniya, kada ya ɗauke ta da zafi, to ana gina wannan akan abu guda biyu: ka tayaqquni zawalud dunya wa mafarikatu wa mafarkata, wato mutum ya haƙiƙance, ya tabbatar cewa duniya za ta gushe kuma zai barta. Wa tayaqquni liqa'il akhirati wa baqa'iha wa dawamiha, kuma ya haƙiƙance cewa lallai zai gamu da lahira, kuma lahira wato wanzajjiya ce dawwamammiya. Duniya is temporary and transient, lahira is permanent. Kuma dole duniyan nan zaka barta, kuma dole lahiran nan zaka shige ta. To in ka san wannan, to thumma yuqayis bainal amrayn wa yu'athir awlahuma bil ithari. To sai ya muqayasa, ya auna tsakanin abubuwan nan guda biyu, sannan ya bawa wacce ya kamata ya ba muhimmanci muhimmanci. Duniyan nan da zaka mutu ka barta, ita zaka ba muhimmanci, ko lahira da zaka dawwama, wacce kuma dawwaman nan in ma a cikin aljannar Allah ko a wutar jahannama, wanne ne yafi maka muhimmanci? Kai kanka kai kanka lissafi, sai ka san yadda rayuwarka za ta kasance. To wannan shine kisar al'amali. Na biyunsu, abubuwan da suke taimakawa wajen wato amfanuwa da thamaratul fikrati, yace at-ta'ammul fil qur'ani, zurfin tunani a cikin alqur'ani. Fa huwa tahdiqu nadiril qalbi ila mu'ayyanati ila ma'anihi wa jam'ul fikri ala tadabburihi wa ta'aqquli. Shine kafa idan zuciya, duban zuciya zuwa ma'anonin alqur'ani da tattara wato tunani akan kaiwa da kawowa a wajen fahimtar ma'anar Qur'ani da hankaltarsa. Wa huwa al-maqsud bi inzalihi, wannan kuma shine abin da Allah yake nufi da saukar da Alqur'ani. La mujarrad tilawatihi bila tafahum, ba wai an saukar da Qur'ani dan a yi ta tilawarsa ana karanta shi ba a fahimci abin da yace ba, wala tadabbur, ba ta tunani akan mai Allah yake cewa. An saukar da Alqur'ani dan saboda a karanta shi, a fahimce shi, a yi tunani akan me yake karantarwa, a yi aiki da abin da ya ce. Shine hakikar abin da ya saka saboda Qur'ani. Allah ya ce: kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafin nan Mun saukar da shi gare ka mai albarka, dan saboda su dinga kai kawowa a cikin tunani akan ayoyinsa, suna jujjuya su, kuma dan saboda masu hankali su tuna. Wa qala ta'ala, Allah ya ce: afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Shin ba sa zurfin tunani da zurfin duba cikin alqur'ani? Ba sa fahimtar, ba sa saurare, ba sa tunani, ba sa fahimtar me Allah yake cewa? Kullum muna faɗa, Qur'ani ba tatsuniya ba. Dan an baka labarin, in kana neman kuɗi ko ka tara dukiya, ka je ka karanta labarin Ƙarunu. Duk kuɗinka ba kai Ƙarunu ba, yaya Allah ya yi da shi? In kana jin kana da mulki, kana da iko, ka je ka duba labarin Fir'auna, yaya Allah ya yi da Fir'auna. Idan kuma wata wahala kake ciki ko wani ibtila'i ya same ka, ka duba manzannin Allah da wanda suke tare da su, irin wahalar da suka sha da jarrabawar da Allah ya musu da suka yi haƙuri, sai ka ga yaya Allah ya da wannan, yaya Allah ya da wannan. Sunnonin Allah kuma wato ba za su kare ba. Sunnan Allah kuma ba ta canzawa. Walan tajida li sunnatina tahwila. Ba za ka samu wani jinkiri ba a cikin sunnar Allah subhanahu wa ta'ala. Yace: afalam yadabbarul qawla? Shin ba sa jujjuya magana, zancen da Allah ya magana da Allah, ba sa tsaya su tunani akan ta, su ga me Allah yake ce musu? Yace: inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da shi alqur'ani balarabe dan saboda ku hankalta, a cikin suratul Zukhruf. Wa qala al-Hasan radiyallahu anhu, Hasan radiyallahu anhu yake cewa: nazala al-Qur'anu liyutadabbara wa yu'mal bihi, fattakhadhu tilawatahu amalan. An sauke alqur'ani dan saboda a yi zurfin tunani a cikinsa kuma a yi aiki da abin da ke ciki, sai suka ɗauki karatunsa shine aikin. Mutum yana ganin in ya karanta shi kenan, ko bai san me ake ciki ba, ko bai tunani ba, kuma ko bai aiki da shi ba. Falaysa shay'un anfa'u lil abdi fi ma'ashi wa ma'adihi wa aqrabu ila najatihi min tadabbur al-Qur'ani wa italati ta'ammul fihi. Yace wallahi babu wani abu, babu wani abin da ya fi wa bawa amfani a rayuwarsa ta duniya da makomarsa ta lahira, babu abin da ya fi kusantar da shi zuwa kuɓuta daga azabar Allah da ya wuce zurfin lura da tunani a cikin Alƙur'ani. Wa jam'ul fikri ala ma'ani ayatihi, da tattara tunani akan ma'anonin ayoyin Alƙur'ani. Fa innaha tutli'ul abda ala ma'alimil khairi wa sharri bi hadafirihima. Wato ayoyin Qur'ani da tunani a cikin ayoyin Qur'ani suna hangar da bawa akan alamomin, dukkanin alamomi na alkhairi da sharri ga baki ɗayansu. Duk alkhairi, sanin alkhairi da sharri yana cikin Alƙur'ani. Wa ala turuqatihima wa asbabihima wa gayatihima wa thamaratihima wa ma'ali ahlihima, da kuma hanyoyin alkhairi da sharri da sabubbansu da gayarsu da abin da suke tsirarwa da kuma makomar ma'abota alkhairi da sharri. Idan mutum rayuwarsa mutum mai alkhairi ne, Qur'ani ya gaya mana yadda zai kare a duniya da lahira. Idan mutum mai sharri ne, Qur'ani ya gaya mana yadda zai kare. Wata tullu fi yadihi mafatihu kunuzis sa'adati, mafatiha kunuzis sa'adati wal ulumin nafi'a, kuma sai ta kwaranyo a cikin hannuwansa dukkanin makullan, wato taskoki na farin ciki da ilmomi masu amfani. Wa yuthabbitu qawa'idul imani, wa tuthabbitu qawa'idal imani fi qalbi, sai ta tabbatar da ka'idojin imani a zuciyarsa. Wa tushayyidu bunyanahu wa tuwattid arkanahu, sai ta tsawaita gina imani a zuciyarsa kuma ta kafa wato rukunansa a cikin zuciya. Wa turihi surata dunya wal akhirah wal jannati wan nari fi qalbi, ta nuna masa surar duniya da lahira. Inda yana karatun Qur'ani, yana tunani a cikin Qur'ani, to a ransa zai san ya duniya take, ya lahira take, zai san aljanna, zai san wuta a cikin zuciyarsa. Wa tuhdiruhu bainal umami wa turihi ayyamal lahi fihim, ta halarto da shi cikin al'ummatai.
Gashi baka zauna da Fir'auna ba, amma Qur'ani zai shigar da kai cikin Fir'auna da Misra, ka ga yadda Fir'auna ya da Misrawa da yadda ake da komai. Qur'ani zai shigar da kai ya baka labarin Qarunu da wazir Hamana. Qur'ani zai shigar da baka labarin mutanen Annabi Nuhu. Zai baka labarin Annabi Adamu ma da Iblis, farkon halittar duniya, kamar kana nan. Zai baka labarin Annabi Isa da mutanensa. Zai baka labarin Annabi Shu'aibu, zai baka labarin Annabi Hudu, zai baka labarin Annabi Yunus, ga su nan. Annabi Ibrahim da mutanensa. Kana zaune a wannan lokacin, Allah zai shigar da kai cewa duk ka dinga gani, ka dinga gani kamar kana cikin su, ya nuna maka shi. Wa tubassirhu wa waqi al-ibari, wato wannan tunanin a cikin ayoyin Qur'ani shine zai nuna maka, zai hankaltar da kai, ya buɗe idanka zuwa ma'aukar abubuwan lura. Wa tushhiduhu adlallahi wa fadlihi, wannan tunanin ne zai nuna maka adalcin Allah da fallarsa. Wa tu'arrifuhu dhatahu wa asma'ahu wa sifatihi wa af'alahu, kuma wannan tunanin shine zai sanar da kai zatin Allah da sunayen Allah da siffofin Allah da ayyukan Allah, wa ma yuhibbuhu wa ma yubghiduhu, da abin da Allah yake so da abin da baya so. Wa siratahu al-musil ilayhi wa ma lisalikihi ba'da al-wusul ilayhi wal qudumi alayhi, da tafarkin nan wanda yake kai ka zuwa Allah subhanahu wata'ala, da abin da salikihi, masu bin wannan tafarkin suke, wato abin da suke samu idan sun wato sun isa zuwa Ubangiji subhanahu wata'ala. Kun ga littafin nan aka ji sunansa ne Madarijus Salikina, darajoji na masu tafiya. Wayannan su ne salikin da ake faɗa, masu tafiya. Aka ce baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To wannan manazil ɗin nan da ake cewa na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya akan hanya suke. Wace hanya suke? Akan siratal mustaqim. Karatun mu na farko, Suratul Fatiha, an raba ta gida biyu: rabi na Ubangiji, rabi na bayi. In ka tashi ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu, wannan na Allah ne, shi kake gayawa, kai ne Ubangiji, dukkan yabo ya tabbata gare ka, kai ne Allah, kai ne ubangijin kai, kai ne arrahmanu, kai ne arrahim, kai ne mamallakin ranar kiyama, kai kadai muke bautawa. Wannan nan. To sai kuma namu rabon, wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kai kadai muke neman taimakonka akan me? Akan ka shiryar da mu siratal mustaqim, ka shiryar da mu idan siratal mustaqim, wannan as-sirat al-mustaqim, wannan tafarkin na madaidaici, wannan tafarkin wa'anda kai wa ni'ima, ba tafarkin wa'anda aka yi fushi da su ba ko wa'anda suka bata. To wannan tafarkin da kake nema yana cikin Alƙur'ani. In kana cikin Alƙur'ani, shine abin da ke faɗa, ya ce wasiratahu musil ilaihi. Wannan tunani ayoyi zai nuna maka wannan tafarkin da zai kai ka zuwa Allah. Wa ma lisalikihi ba'da al-wusuli ilayhi wal qudumi alayhi, da kuma Allah ya tanadawa waɗanda suka bi wannan hanya. Wannan littafin gaba ɗaya, wannan suluki da ake yi, suluki ne akan zuwa wannan tafarkin. Abin da muke karantarwa ke duk yaya mutum zai kai, zai bi, zai zama salik, matafi akan wannan tafarkin da zai kai shi in ya tafi a miƙe ba inda zai sai Ubangiji, direct zuwa wajen Allah. Idan kuma ka je, me Allah ya tanadar maka idan ka je kana kan wannan tafarkin? Wa qawatu at-tariqi wa afatiha. Haka tunani a cikin Alqur'ani zai nuna maka menene yake yanke maka hanya akan wannan hanya, menene wani aibobi zaka samu, me ya kamata ka kula da shi kada ka idan kar ka kauce wannan hanya. Wato arrifuhun nafsa wa sifatiha. Tunani a cikin Alqur'ani zai sanar da mutum rai da siffofinta, wa musdati da amali wa musahihatiha, da abubuwan da suke lalata ayyuka da abubuwan da suke wato inganta su. Wato arrifuhu Tariqa ahlil jannati wa ahlin nari, ta sanar da shi, wannan tunanin yana sanar da mutum hanyar ahlul jannati da hanyar ahlin nari, ma'abota aljanna, ma'abota wutar jahannama, wa a'malahum wa ahwalahum wa simahum, da ayyukansu da halayensu da siffofinsu, wa maratiba ahli sa'adati wa ahli shaqawa, da martabobi na 'yan aljanna da 'yan wuta, wa aqsamal khalqi, da rarraban mutane, wajtima'ahum fi ma yajtami'una fihi, da abin da suka taru a kai cikin abin da suka taru a cikinsa, waftiraqahum fi ma yaftariquna fihi, da abin da ya sassaba da ka sassaba a cikin abin da suka rarrabu. Wabil jumlati, to akan jumla dai, in dai mutum yana karatun Qur'ani, yana fahimtar Qur'ani, yana tunanin Qur'ani, to wannan tunanin da yake tu'arrifu rabbal mad'uwa ilayhi wa tariqal wusuli ilayhi wa ma lahu min al-karamati idza qadama alayhi, wato zai san ubangijin da ake kiransa zuwa gare shi. Ɗaya kenan, ka san Allah, sannan ka san hanya zuwa Allah, sannan ka san karama da baiwa da kyauta da Allah ya ajiye maka idan ka je wajensa. Wa tu'arrifuhu fi maqabili dhalika thalathatan ukra, sannan kuma wannan tunanin zai sanar da kai abin da ke fuskantar wannan wasu abubuwan su kuma guda uku. Ma yad'u ila shaytan, zai san mai shaitan yake kira zuwa gare shi, wa tariqal musilata ilayhi, da hanyar da take kaiwa zuwa shaitan, wa malil mustajibi li da'watihi min al-ihanati wal adab wa wusuli ilayhi, da kuma abin da Allah ya tanadarwa wanda ya amsa wa shaitan kiransa na wulakanci da azaba bayan ya kai ga shaitan. Fa hadhihi sittatu umurin daruriyya lil abdi ma'rifatuha. Wa'annan abubuwa guda shida na larura ne ga bawa ya san su. Guda shidan nan: ka san Allah, ka san hanyar da za ta kai ka ga Allah, ka san kuma abin da Allah ya tanada na ni'ima da baiwa da karimci da lada ga wanda ya bi wannan hanyar har ya kai ga Allah. Ka san shaidan da abin da yake kira gare shi, ka san hanyoyin da za su kai ka zuwa tafarkin shaidan, ka san kuma irin azaba da wulaƙanci da ƙasƙanci da Allah ya tanadarwa wanda ya shiga cikin tarkon shaidan. Abubuwan guda shida duk Alƙur'ani ya ƙunshe su. In kana karatun Ƙur'ani, ka haddace shi, ka san shi, ka fahimce shi, ka yi cikin sa, zaka ga duk waɗannan abubuwan guda shida. Wa mushahadatuha wa mutala'atuha tushhiduhu al-akhirata hatta ka annahu fiha. Idan mutum ya shaida waɗannan abubuwan, ya leƙe su, ya hange su, wato wannan abin da sai ya nuna masa lahira, sai ya ga kamar a cikin lahira yake. Wato gayyibuhu an duniya hatta ka annahu laysa fiha, kuma sai abin ya wato fakar da shi daga duniya kamar baya cikin ta. Wato idan wato yin sai maka wato ka zama absent from this world and present in the hereafter. Gashi kana duniya amma ba a cikin duniyar kake ba. Ƙwaƙwalwarka da tanka baki tana gaban Allah subhanahu wa kana tunanin lahira. Duk waɗannan abubuwan ƙalƙalin da baka ganin komai. Abin da kake kallo, ga aljannar Allah, ga wutarsa, ga siraɗi za a tsallaka. Idan ka kuskure, ga wuta a jahannam, wutar jahannama za ka fada. Shine abin da za ka yi ta gani idan kana zurfin da jan Qur'ani, kuma shine zai sa ka san cewa duniyar nan gabaki ɗaya mai cece, wato kamar yadda aka ce teku ce ta ruwa. Abin da kake so shine ka kai wato coast, ka kai beach. Ba kuwa za ka kai ba sai ka hau jirgin ruwa. In ka shiga cikin teku babu jirgin ruwa, haɗawa za ka yi. Mai jirgin wannan shine aiki na gari, shine zai kai ka can, shine zai kai ka can. Ai wani malamin su cewa inna lillahi ibadan fatina taraku dunya wa khafu fitana nazaru ilaiha falamma alimu annaha laysat bihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fi sufuna. Allah yana da waɗansu bayi masu hankali, tsallakwa duniya, sun saki duniya, sun ji tsoron fitina, suka kalle ta, suka san cewa wannan duniyan nan ba wajen zaman rayayye ba ne. Duk rayayye barinta yake ya mutu, ba gidan zama ba ce. Saboda haka sai suka sanya ta ta zama tekun ruwa, suka ɗauki ayyukan alkhairi su ne jirgin ruwansu, da shi za su ƙetare wannan tekun, sai su ƙarasa gidan zama, shine lahira. Wannan duk akan hanya muke, amma hanyar da za mu bi a duniya, duk tafiya, dukkan matafiya ne a duniya. Amma ƙarshen tafiyar ka, in ma ka je ka faɗa wutar jahannama ka dawwama, ko ka faɗa wutar aljanna. Saka aikinka a duniya shine zai yi hukunci akan ina za ka ƙare. To shi yasa wato ta'ammul fil Qur'ani, yawan zurfin tafiyar Qur'ani, shi zai karantar da kai waɗannan abubuwan kuma ka amfana da su, ya zama tadhakkur ya amfane ka. Wa tumayyizu lahu bainal haqqi wal batil, wannan tunanin shine zai rarrabe masa tsakanin gaskiya da bata. Fi kulli makhtalafa fihi al-alam, a cikin dukkanin abin da duniya ta saba, ka koma Qur'ani zaka san menene gaskiya, me bata. Faturi al-haqqa haqqan wal batila batilan, sai wannan tunanin ya nuna masa gaskiya gaskiya ce, ya nuna masa bata bata ne. Wa tu'ihi furqanan wa nuran yufarriqu bihi bainal huda wad dalal wal ghayy war rashad, sai ta bashi abin da zai rarrabe da wani haske wanda da shi zai dinga rabewa tsakanin abin da ke shiriya da abin da yake bata, da abin da yake hanyar daidai da abin da yake hanyar da ba daidai ba. Wa tu'ihi quwwatan fi qalbihi wa hayatan wa si'atan wa shirahan wa bahjatan wa sururan, ta bashi ƙarfi a cikin zuciyarsa, ta bashi rayuwa a zuciya da yalwa da faɗin zuciya da farin ciki. Fayyasiru fi sha'anin wan nasu fi sha'anin akhar, sai ya zama shi yana cikin wani sha'ani, sauran mutane kuma suna cikin wani sha'anin daban. Fa inna ma'anil Qur'an, ma'anonin Qur'ani ga baki ɗaya, da'iratun ala tauhidi wa barahinihi, wato suna kewaye, wato sun dukkanin abin da suke daura akai, suna sanar da mutane at-tauhidi, kaɗaita Allah, da burhaninsa, wato hujjojinsa, wal ilmu billahi wa ma lahu min awsafil kamali wa ma yatanazzahu anhu min simatin naqsi, wato da kuma sanin Allah da abin da Allah yake da su na siffofi na kammala da kuma abin da ake korewa gare shi, wato na tawaya. To bayan tauhidi, Qur'ani na koyar da mu al-iman, yana kan imani da rusul, al-iman bi rusul, wato imani da manzanni, wa dhikru barahin sidqihim wa adillati sihhati nubuwwatihim, da kuma ambatan hujjojin gaskiyarsu da abin da yake nuna mana ingancin annabtarsu, wa ta'rifi bi huquqihim wa huquqi mursalihim, da sanin haƙoƙin manzanni da haƙoƙin wanda ya aiko su, Allah subhanahu wa ta'ala. Haka yana Qur'ani ya koya mana al-iman bil mala'ikati, yana koya mana imani da mala'iku, da cewa su manzannin Allah ne a cikin halittarsa da umarninsa. Haka Alƙur'ani yana koya mana al-imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira, wa ma a'adda Allahu fihi li awliyaihi min jarin na'im al-mutlaq, da abin da Allah ya wa waliyansa alƙawari a cikin lahira na gida na ni'ima, wato wacce ba ta yankewa, da kuma abin da yawa, wato wa ma a'adda li a'da'ihi min jaril iqabil wa'idi, da kuma abin da yawa wato makiyansa alƙawari na wa'idi na gidan azaba mai tsawo. Haka Qur'ani yana ba mu tafasilan amri wan nahyi, rarrabe-rarraben abin da Allah ya umarni da shi da abin da ya hana, wa shar'i wal qadar, da abin da yake na shari'a da abin da yake na kudura, wal halal wal haram, da halal da haram, wal mawa'id wal ibar, da wa'azi da lura, wal qisas wal amthal, da labaru na magabata da misalai, wal asbab wal hikam, da sabubba da hikimomi, wa mabadi wal gayat fi khalqihi wa amrihi, da kuma abubuwan farko da kuma ƙarshe, gaya a cikin halittar Allah da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine, za mu tsaya nan akan at-ta'ammulu fil Qur'ani. Sai haka abubuwa guda uku aka ce waɗanda da su ake cizgar, ake ɗanɗana wato abin da tunani yake tsararwa.
Ya ce kisarul amali, taƙaita fata, wa ta'ammulu fil qur'ani, da zurfin tunani a cikin alqur'ani. To na ukun su shine mako mai zuwa za mu yi, shine taƙaita waɗannan abubuwa guda biyar waɗanda suke tushe hasken zuciya, suke hana mutum amfana da tadakkur. Su ne me ya ce? Hulɗa da tamanni da rataya da wani Allah da yawan cin abinci a cika ciki da yawan bacci, wanda mako mai zuwa insha Allah su za mu yi, wanda da su za a kare babin tadakkur biidnillahi subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da muka karanta, kuma ya ba mu ikon aiki da shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yaye wa al'ummar mu wa'annan annoba da muke ciki, ya yaye musu abin da ya dame su, ya ci kan wa'anda muka rasa, ya karɓi ibadojin mu, ya samu akan tafarki madaidaici, ya sama cikin salikuna wanda suke wato masu tafiya akan wannan tafarkin. Salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.